Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Kasar Zimbabwe ta kirkiri wani magani na musamman domin daƙile matsalolin da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Jami'an tsaro a nan Burtaniya sun kai samame shagunan aski da na gyaran farce da kuma gashi domin kamo waɗanda ke aiki ba bisa doka ba, akasari 'yan Najeriya da kuma Ghana. Za ku ji da bakin wani ɗan gudun hijira da ya tsere wa yaƙi a Congo amma daga bisani ya rikide zuwa wani babban mawaƙi na duniya. Wani magani na musamman kuma mai sauƙin kuɗi ya taimaka sosai wajen rage damuwa ga masu fama da cututtukan ƙwaƙwalwa a Zimbabwe. Ana samun matsalolin da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa tsakanin manya a ƙasar Afirka ta Kudu. Amma a wasu lokutan akan yi kuskuren danganta wannan larura da aljanu a wasu al'adun. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
Jinyar na farawa ne daga kan wannan benci. Ana ƙarfafawa masu fama da damuwa gwiwa da su zo wannan wuri domin su yi bayani akan matsalolinsu. Masu bincike sun ce kashi 1 cikin 3 na 'yan Zimbabwe da ke zuwa asibiti neman magani na fama da matsala ta damuwa. An yi wa shirin jinyar lakabi da bencin zumunta, kuma ya taimaka wa Spiwe Kunaka samun sauƙin damuwar da ta shiga bayan mijinta ya barta.
Na haifi ɗana kuma zabiya ne, amma mijina ya ƙi yadda cewa ɗansa ne, daga nan ne matsalolina suka fara.
Likitocin masu taɓin hankali 12 ne kacal ake da su a duk faɗin Zimbabwe. Saboda haka shirin na bencin zumunta ya dogara ne da ma'aikatan kiwon lafiyar da ba su da ilimi mai zurfi. Ana girmama su cikin al'umma tamkar kakanni.
Za ka taimaka wa masu fama da damuwan ne su natsu, daga nan sai su yanke shawara akan mataki na gaba, ba kai ba ne za ka faɗa musu abin da za su yi.
Masu gudanar da shirin na bencin zumunta ba su jima da wallafa sakamakon binciken da suka gudanar akan tasirin shirin ba.
The prevalence of depression.
Yawan masu fama da damuwa ya ragu da kashi 50 cikin 100 watanni 6 bayan sun yi jinya a ƙarƙashin shirinmu. Kashi 2 cikin 100 ne kacal na waɗanda suka yi jinyar aka ba da rahoton cewar sun yi tunanin kashe kansu da kansu.
Dr. Jibanda ya yi amannar cewa akwai kyakkyawan fata na cewa ƙasashe matalauta za su amfana da sakamakon binciken saboda galibin jama'a ba su da halin yin jinya a asibitin masu taɓin hankali.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jami'an shige da fice a nan Birtaniya sun kai samame shagunan da ake gyaran farce kusan 300 a 'yan makonnin nan a wani yunkuri na kakkaɓe ma'aikatan da suke aiki ba bisa ka'ida ba. Da yawansu dai sun fito ne daga Najeriya da kuma Ghana da ma ƙasashen Vietnam da China. Shaguna fiye da 70 ne ake sa ran za su fuskanci tara ta kuɗi. Ga rahoton Isa Khalid.
Wani shagon gyaran akaifa a kudancin London. Ɗaya daga cikin 280 da aka kai wa samami a sassa daban-daban na Birtaniya 'yan makonnin nan domin magance sana'ar bauta ta wannan zamani. Aniyar ita ce ta gano mutanen da ke rayuwa a ƙarƙashin bautar dole. Wuraren gyaran farce su ne na baya-bayan nan da ma'aikatar cikin gida ta mai da hankali a kai ƙarƙashin wani samame na musamman. A sakamakon samaman, shaguna 68 ne aka yi wa gargaɗin cewar za a iya cin tararsu saboda laifukan shige da fice. Mutane 97 ne aka kama, sannan jami'ai sun gano mutane 14 da ka iya zama masu fama da bauta. An kawo da yawansu a nan ba kan ka'ida ba, sannan aka sa su aikin dole domin biyan ɗimbin bashin da masu fataucin mutane ke bin su.
Ba kasafai ne muke ganin ana ajiye mutane a kurkukun ƙarƙashin ƙasa ko kuma wani abu makamancin wannan ba. To amma a ko da yaushe akwai masu sa ido sosai a kansu. An yaudare su ne zowa nan. Za a iya yi wa iyalansu barazana a gida. Shine za mu yi ƙoƙarin magancewa don ƙarfafa wa mutane su fito su yi magana da kuma taimaka mana wajen gurfanar da masu fataucin mutanen.
Wani samaman a wani wurin gyaran farce na kudancin London, an kama mutane biyu a nan kuma za a tasa ƙeyarsu. Wataƙila an tursasawa na ukun ne yin aiki a nan kuma ana bincike a kai. Gwamnati ta ce bautar zamani laifi ne na dabbanci kuma tana aikewa da ƙwaƙƙwaran saƙo cewar Ba za ta lamunce ta ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Najeriya, mai alfarma sarkin musulmi ya yi watsi da ƙudurin dokar da zai kawo daidaito tsakanin mace da namiji wajen rabon gado. Sarkin musulmin Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce musulmai ba za su amince da duk wani abu da zai saba wa dokokin musulunci ba, inda maza ke samun babban kaso idan aka zo maganar gado. Bayan an shafe watanni ana lugudan wuta da kuma kai munanan hari ta sama, Turkiyya da Rasha sun amince da wata yarjejeniyar tsagaita wuta a cikin Siriya. Amma sai dai dusar kankara da ke zuba a wasu sassa na Idlib na kawo tsaiko a shirin da ake na ficewar mutane daga yankin. Manyan motoci dai na taimakawa wajen kwashe dusar kankarar. Wani kwamitin birni a birnin Kudus ya ɗage shirinsa na kada kuri'a akan gina sabbin gidaje guda 500 ga Isra'ila a gabashin birnin, bayan wani umarni da ya fito daga ofishin Prime Minister. Hakan na zuwa bayan da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a dakatar da gine-ginen da Isra'ila take yi a yankin Falasɗinawa, bayan da Amurka ta juyawa Isra'ilan baya. Yana da shekaru 8 a duniya, Treso Riziki ya soma yin waƙa ta hanyar yin amfani da jita da aka yi da gwangwani. A yanzu kuma ya zama tauraron waƙa na duniya. A shekarar 2007 ne dai ya tsere wa yaƙi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda ya hijira zuwa Rwanda da Burundi da kuma Tanzania. Sai kuma ya samu nasara a Durban da kuma wato daga baya birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu. Ga dai labarin nasa.
Waƙa ta gamayya ce ta kusan dukkanin sautukan Afirka, arewa da kudu da yamma da kuma gabas, cakuɗe da salon kiɗan yammacin duniya, wato dai wani ƙoƙari ne na ƙirƙirar wani sabon abu mai armashi.
Never Let Me Go is a song, the song that
Waƙar Never Let Me Go waƙa ce da nake jin an rubuta domin zama wani sauti mai armashi ga tarihin rayuwa na har abada. Abu ne da na so bayyanawa, wata waƙar soyayyar Afirka dai kawai, kuma ni ina jin mun cimma hakan.
And I think personally we managed to achieve that. I grew up in a very small
Na taso a wani ɗan ƙaramin ƙauye ne da ake kira Goma a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da galibi ya yi ƙaurin suna da ta'asa. Lokacin da na iso Durban, dole ne na fara sannu a hankali. Na yi aikin gadin motocin mutane da gidaje da kuma lambuna, mai gadi dai, kuma a dukkanin wannan lokaci na yi ta ƙwanƙwasa ƙofofi da kuma haɗuwa da mawaƙa daban-daban a yankin, kuma ina jin na samu hanya ta kaiwa fagen waƙa. A yau kuma gani a nan.
My vision as an artist
Aniyata a matsayin mawaƙi ita ce ta kai waƙar Afirka zuwa dukkanin saƙo-saƙo na duniya, kamar yadda ba a taɓa yi ba. Ina son ƙirƙirar waƙar da ta sha bamban, a zahiri ta Afirka, amma kuma wadda za ta iya gogayya a ko'ina cikin duniya.
To yanzu kuma sai wasanni. A karon farko jami'an ƙasar Rasha sun amince da cewa an yi amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari a kan 'yan wasan guje-guje da na tsalle-tsallen ƙasar. Shugabar riko ta hukumar yaƙi da amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzarin ta Rasha ta faɗa jaridar New York Times cewa wata maƙarƙashiya ce ta hukuma, amma ta musanta cewa shiri ne da gwamnati ta ɗauki nauyinsa. A gasar Premier League ta nan Ingila kuwa, Southampton na karɓar bakuncin Tottenham. A yanzu Southampton ɗin na da ci ɗaya, Tottenham kuwa na da ci ɗaya ita ma. Ana kuma yi wa tsohon ɗan wasan Manchester United Ryan Giggs kallon shine zai maye gurbin Bob Bradley a matsayin manajan Swansea. An kori Bradley a daren jiya bayan ya shafe kwanaki 85 yana jan ragamar kulob ɗin. An bayyana sunan ɗan wasan gefen Crystal Palace Wilfried Zaha cikin 'yan wasan da za su taka wa Ivory Coast wasa a gasar cin kofin nahiyar Afirka. An haifi ɗan wasan mai shekaru 24 a Ivory Coast, amma ya buga wa Ingila wasannin da ta kara da Sweden da kuma Scotland. Amma kasancewar dukkaninsu wasanni ne na sada zumunta, yana da damar yi wa ƙasarsa ta haihuwa wasannin ƙasa da ƙasa. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.